Ƙarya ake. Wannan ba shine demokradiyya ba. In kuwa wannan ne demokradiyya, tur da shi. Maganar ita ce, ka gani, za ka sai 'yan sanda ranar zaɓe, za ka sai soja ranar zaɓe. Sojoji sun zama ko a by elections ɗin nan da aka yi a Zamfara, don lalacewa da wulaƙanta sojan Najeriya, sai da aka kai su wajen zaɓe. Za ka sai INEC, hukumar zaɓe, ta sayarwa ce. Sannan za ka sai alƙalai. Ban san ko da alƙali ɗaya ko biyu yanzu a Najeriya wanda za su ƙi karɓan kuɗi su yi wa gwamnati abin da take so ba. To ina kati yake a hannunka? Ina 'yanci yake a hannunka? Ai babu. Sannan kuma a ranar zaɓe sai a yi ƙaryar cewar an ba da taliya. Of course, an ba da taliya. Of course. Wasu sun karɓa sun yi abin da ake so. Amma in ba ku manta ba, Professor Yakubu yana INEC chairman, cewa i da BVAS za a yi zaɓe. Har ma ya fito ya ce dole ba gudu ba ja da baya, da BVAS za a yi zaɓe. A'a, in ne kai min tambaya ka bari in baka amsa. Da ya zo, aka zo ƙidayar zaɓe, sai ya ce ba lallai a yi offloading ba, kuma bai offloading ba. Sai kawai ya faɗi abin da ya ga dama a tsorace, a firgice, a ƙarfe 3n dare kowa ya yi bacci. Kamar yadda ake yin ku. In za a yi juyin mulki, ƙarfe 3n dare ne ake zuwa a yi, a ce an ƙwaci gwamnati. To haka Yakubu ya yi. Ka ce sai da BVAS. Mutane in ma an ba su taliyar sun je sun yi, da BVAS ɗin suka yi. Saboda haka kar wani ya sake ce min masu taliya ne suka yi zaɓe. Ba masu taliya ne suka yi ba, allocation aka yi. Sai the same mutum da ya ce ba gudu ba ja da baya akan maganar BVAS, sai gashi kuma bai fito da figures ɗin, bai fito da ba a ƙididdiga akan BVAS ba. To, me kenan? Me kenan? Saboda haka kaga kenan abinka bai yi amfani ba, zaɓenka bai yi amfani ba. Kano da suka jajirce suka ce sun ji sun gani sai dai a mutu. Ai an ba su abin da suke so. Duk da kotu ta yi ƙoƙarin ta ƙwace. So maganar da nake ƙoƙari in ce shine, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Amma kana da ƙarfin halin, kana da imanin, kai ka yarda cewar baka yarda a yi maka mulkin mallaka ba. In baka yarda da wannan ba, to subhanallah, ba abin da zai canza. Saboda waɗannan shika-shikan ƙwatan mulkin a Najeriya ba canzawa za su yi ba, sai ma su daɗa lalacewa. Akwai ma waɗanda yanzu suke cewa ai an ma riga an rubuta ma hukuncin zaɓen. Akai ana faɗa, an ce lokaci kawai ake jira a yi announcing. To saboda haka idan ana faɗa maka irin wannan, wani 'yanci kake da shi a matsayinka na ɗan adam? Amma ni abin da nake guje musu, tura in ta kai bango, in ka ɗauki ƙasashe da yawa, yanzu kana da matasa waɗanda ba su da cin yau, ba su da na gobe. Su ne majiya ƙarfi, sun zama bama-bamai. Za su fito, za su yi kan mai uwa da wabi in ba a yi hankali ba. Wannan al'ada ce ta ɗan adam. Ni ɗalibar tarihi ce. A tarihi, tsaya in faɗa maka, duk inda aka yi ga an yi juyin juya hali, to azaba ce da wahala ta kai wa talaka maƙura. To idan talaka ya juyo, to ya dinga bi babu ruwansa, duk wani mai gida mai kyau, duk wani mai mota mai kyau, binsa kawai yake ya buge. To ba mu san zaluncin ya kai wannan stage, don komai zai iya faruwa ga kowa. Kana ji, kana gani, za ka ga sanata ya fito da motoci sun fi guda 50. Ko ina za shi da su oho. Kowace mota ɗaya ta fi miliyan 200.
Ga sojoji da 'yan sanda an ba su ba sa aikin komai, wai suna tsaronsa. To ina zalunci? Kuma tun da ake majalisa ta la'anannu, ba a taɓa la'anannun 'yan majalisa kamar 'yan majalisar da muke da su yanzu ba wallahi. Ba su san komai ba sai kama karya, sai zalunci. Gashi nan ma kai ma yanzu kana cewa ana ba su kuɗi, ana ba su. 'Yan majalisar mu fa dan lalacewa ba za su iya yin doka ba sai sun je, kai ba ma za su iya yin magana ba, wai sai sun je sun nemi izini a gurin Tinubu. In baka manta ba, kwanan nan Akpabio ana magana America za ta shiga, aka ce me za ka ce? Ya ce ni na isa in ce.